Sarki, sarki. Sarki Abbas, Sarki Abbas, Sarki Abbas, Sarki Abbas. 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 Sarki Abbas, Sarki Abbas, Sarki Abbas, Sarki Abbas.
Mai martaba, kai ne yau a ɗakin?
Kamawa ta yi in shigo ɗakinki. Na sa an duba duk inda Yarima yake, ba a gan shi ba. An duba ɗakin dokinsa, ba Yarima, ba dokinsa. Hakan ya alamta akwai wani abin da ya faru. Shi yasa ya gudu.
Yariman ne ya gudu?
Shi ne ya gudu. Baki ma san abin da ya faru ba kenan. Har ma kike tambayan shi ne ya gudu. Baki san abin da ya faru ba. To abin da ya faru shine Yarima ya je ya yi ƙulle-ƙulle da irin kisisi na irin tasa don a ɓatar da Umar, a kashe Umar, saboda shi ya hau gadon sarautar malikanci. To ina tabbatar maki, ina tabbatar maki, wallahi wallahi kin ji na rantse, sarautar malikanci ya fi ƙarfin shi. Ya fi ƙarfin Yarima, ya fi ƙarfin Yarima tun da bai da kirki. Nan da shekara 100 ko ba ni ke kan karagar mulki ba, na ba da umarni in Yarima ya bayyana a kama man shi, a kulle shi ya yi shekaru 30.
Subhanallahi, me Yarima ya haka?
In yana tunanin ɓatar da Umar zai sa ya sarautar malikanci, to ƙarya yake. Ke ma ƙarya kike, ki ce wa baki san inda yake ba, ƙarya kike. In ma da haɗin bakinki dukkanku da ke da ɗan naki ƙarya kuke. Ba zai taɓa sarautar malikanci ba. Wanda bai so ya yi sarautan, ke ma ba ki so ya yi sarautan, shi ne zai yi sarautan in Allah ya yarda. Don sarauta Allah ke ba da ita, ba wai ƙarfi ba, ba wai gulmace-gulmace ba. Kuma abin da ya yi, abin da ya yi, Allah ya wallahi sai in tsine mashi. Saboda haka ƙarya ne kuke. To abin da Yarima ya yi man, Har a naɗa ƙasa ba zan taɓa yafe mashi ba. Wallahi wallahi ba zan taɓa yafe mashi ba. Ki taitayi da kanki. Ki taitayi da kanki. Da ke da ɗanki Yarima duk za ku gane kuranku. Ba zan taɓa yafewa ba. Har abada. Da ke da shi duk abin da kuka yi wallahi ba zan taɓa yafe muku ba. Kuma malikanci ya fi ƙarfin Yarima. Nana.
Na'am ranka.
Wannan shine Umar, ɗana ne wanda na fi so daga cikin ‘ya'ya, wanda kuma nake alfahari da shi. Saboda haka Allah ya dawo man da shi, Allah ya dawo man da farin ciki na, baƙin cikin da na yi ta fama da shi a lokacin da baya nan, to Allah ya warware man, ya dawo man da shi. Umar, a lokacin da baka nan, an samu ƙaruwa a wannan gida. Wannan mamakka ce, kuma ina so da Allah kai mata biyayya tamfar da mahaifiyarka Ummul Kursiyu a lokacin da take raye. Allah ya ji kan mahaifiyarka, Allah ya gafarta mata.
Amin.
Kai mata biyayya ƙwarai da gaske kamar ita ta haife ka. Ke kuma Nana, ki ɗauki Umar tamfar da ɗanki ne ke kika haife shi. Yanda za ki ma ɗanki haka za ki mashi. Ina son a zauna lafiya ba wani hayaniya. Har da yake na sani Umar bai da matsala. Ke ma na san baki da matsala. To amma shaiɗan yana iya ɗan shigowa a tsakani wanda ba ma fata. Allah ya zaunar da mu lafiya.
Na gode baba. Za mu zama masu biyayya a gare ka, kuma za mu bi wani umarni da ka ba mu. Sannan kuma har kullum ina gaya maka ina alfahari da kai baba, kuma ina son ka.
Alhamdulillah. Ai ni ma Umar kullum ina son ka, daɗa son ka nake a zuciyata, kuma ina alfahari da kai duk inda nake. ‘Yan lokuta kaɗan in ban ganka ba nakan shiga damuwa. Saboda haka Allah ya maka albarka, Allah ya albarkace ka, ya zaunar da mu lafiya.
Allah ya baka nasara. Allah shi baka yawa. Umar ya zo ya same ni. Kuma ya same ni da magana mai matuƙar muhimmanci. Kuma Allah shi baka yawa rai. Maganar nashi abin dubawa ne da idon basira. Domin yana gaya min cewa inda ya je aka ba shi mafaka, ya jinya. To mutanen wannan wuri su suka ba shi gudunmuwa da magungunan da ya sha har Allah ya ba shi lafiya. To da wannan dalili ne yake neman da izininka da yardanka yake so ya je ya kai masu ziyara don ya ƙara godiya a gare su. Allah shi baka yawa rai. Allah shi taimake.
Waziri.
Allah shi taimake.
Wannan bayani da Umar ya yi da roƙo da yake, yaro ya yi hankali, Yaro ya yi abin da ya kamata.
Alhamdulillah.
Allah shi mashi albarka.
Amin.
Allah ya mashi albarka.
Amin.
Kuma na ba da izini ya tafi. Saboda haka ina son sarkin yaƙi da shi da zaratansa a haɗa dawakai masu lafiya a yi wannan tafiya. Allah ya kai shi lafiya ya dawo mana da shi lafiya.
Amin.
Kuma idan za a tafi, kuma a tafi masu da abin arziki, a yi masu tafiya irin ta girma, don saboda su san shi ma daga babban gida yake, shi ma ɗan malikanci ne, kuma Ɗa ne mai albarka.
Alhamdulillah.
Allah ya kai su lafiya. Allah ya sa tafiyan albarka.
Amin.
Turaki?
Allah shi taimake waziri.
To yanzu sai a je a gaya ma sarkin dogare ko?
To, ƙwarai.
Ya haɗa dogaren da ya kamata su tafi tare da shi su raka shi.
Insha Allah.
Sarkin malamai.
Allah taimake waziri.
To wannan tafiya tana da buƙatan addu'a. Don haka a sa su a addu'a, Allah ya kai su lafiya, ya sauke su lafiya, kuma ya dawo da su lafiya.
Amin.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Me ya faru kwana biyu ban ga Yusuf ba? Duk yadda aka yi, Yusuf guduwa ya yi daga gidan nan. Dama na lura baya son kiran da nake masa. Yana tsoron shiga matsala.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء.
Allah ya tashi mu lafiya.
La ilaha illallah.
Bayan mutuwar sarki Galadima ko Yarima ko Umar, waye zai zama sarki?
Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka. Kai. Bismillah. Allah ya taimake sarki. Allah ya taimake ka.
Galadima.
Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka.
Kai ne cikin wannan talatainin dare?
Allah shi taimake ka, ni ne cikin talatainin dare. Jihadi na fito sai dai mu ta addu'a Allah ya ba mu lada, Allah ya ba mu ladan jihadi. Taki. Allah taimake ka, wani mafarki ne. Mafarki mai tada hankali. Na yi mafarkin yanzu nan ina kwance fulleli cikin daren nan sai ne mafarkin wata musiba ta tunkaro ka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A ce kanki. Sarakuna masu adalci irin ku in kaga ana mafarki irin wannan, wani abin zai iya faruwa.
Subhanallah.
Sai na ce bara na zo, shi ne na yi sadadab, sadadab, sadab, sadab, babu wanda ya ganni duk fadan nan. Shi ne na shigo ɗakinka don gane wa idona. Amma tun da na same ka cikin ƙoshin lafiya, na barka lafiya.
To haka ne Galadima. Ni ma na taɓa irin wannan mafarki a baya.
Da kanka?
Da kaina. Mafarki yakan iya zama gaskiya. Na ji ba komai. Ba komai Galadima.
Allah ya ƙara kare mun kai.
Ba komai.
Allah ya ƙara kare mun kai.
Amin.
Yawwa, na baka lafiya. Allah taimake ka, kwanta ai bacci. Allah taimake ka. Zan jawo maka wannan kusa. Ka ajiye ƙafarka a kai. Allah taimake ka, masa ƙafa. Yawwa. Allah taimake ka, na baka lafiya. Zan ja maka ƙofar.
Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah na gode maka da ka fara bayyanar da gaskiya. Kai kake kare bawanka a lokacin da ka so ga kuma duk wanda ka so. Allah na gode maka da ka kare ni a bisa irin wa'annan matsaloli. Alhamdulillah. Galadima.
Kaka. Kaka, Umar ne.
Umar. Umar ne haka?
Eh, Umar ne kaka.
Saukan yaushe Umar?
Kaka, yanzu muka zo.
A'a. To, sani da zuwa.
Yawa kaka.
Sani da zuwa.
Kaka, ina Juma?
Juma tana can ta koma gidan iyayenta.
Can gidan baba?
Eh.
Kaka, to ban je wurinta.
A'a, ba haka za a yi ba.
Ka zauna ka huta, an baka ruwa da abinci tukunna, sannan ka ci sai ka tafi ka je ka taho da ita.
Eh, kai ki da muka kaka. Ai za mu dawo da ita sai mu ci abinci. Eh.
To Allah ya dawo da ku lafiya.
To amin kaka.
Bari in kekkinsa. Sani da zuwa. A'a, Umar kenan.
Sarki Abbas, Sarki Abbas, Sarki Abbas, babban sarki, Sarki Abbas, Sarki Abbas, babban
Waziri.
Allah shi baka yawa ne.
Watanni 2 da suka wuce na yi mafarki. Tun daga lokacin da na yi mafarkin
Allah shi baka.
nake ta kiyamun laili.
Allahu akbar.
Nake tashi cikin tsakiyar ina ta roƙon Allah. Alhamdulillah. Allah ya amshi du'a'ita.
Allah akbar.
Kuma asiri ya tono.
To Allah ya baka yawa. Wani irin mafarki ne kai?
Ba sai ka ji kowane irin mafarki.
To Allah ya baka.
Amma ina son ka tafi duk inda Galadima yake a kama shi a kulle shi.
Galadima baka ci ranka. Allah shi taimake ka.
Umarni nake bayarwa, duk inda Galadima yake a je a kama shi a kulle mani shi.
An gama ranka.
Na ganka da dogarai, kuma na san wanda ake ma haka daga sarki sai jinin sarauta.
Magana me kike so ki faɗa min da kika ce idan mun zauna?
Dawowarka ya tabbatar wa babana ina cikin ranka, kuma ya ce min in har ka dawo zai bar ni in tafi tare da kai.
Da gaske? Da gaske baba zai bani ki bi ni? Gashi bai san inda na fito ba, ba ki san garinmu ba, ki san kowa nawa ba. To amma na ji ne sai da ke ba.
Sai ka yi amfani da kuɗin.
Ikon Allah kenan. Ƴar ƙarama da ke sai iya magana. Amma wannan zanen menene a wuyan?
Tambari ne, duk 'yan gidanmu suna da shi.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Allah ya taimake ki.
Ciroma, me ke faruwa ne? Me yasa aka kulle Galadima?
Mu ma ba mu da masaniya a kai. Mai martaba ya ba da umarnin haka. Amma duk abin da ya koro bera ya faɗa wuta, to ina ganin ya fi wutan nan zafi.
Baba?
Nana. Sannu Nana.
Sannu baba.
Kai Nana. Yau ba ki taɓa yin kwalliya irin na yau mai kyau. To, a za ki tafi neman maganin nan. Amma duk irin abin da za a yi, kar ki kasa kwana 2, kwana biyun nan na yi, ki dawo gida. Kin ji ko?
Yadda ka ce haka za a yi baba.
Madalla, kin ko kyauta. Sarana zaku.
Lahira baba.
Sarana zaku Nana.
Lahira baba.
Shikenan.
To baba. Na gode baba. Na barka baba.
To shikenan. Na bu. Abin da nake so yanzu, ku shiga da ita, ki je a shirya ta tsaf, su zo su tafi.
Shike.
Yawwa.
Mu je.
Ke kuma in ba ta rohi ta nuwa.
To baba.
Yawwa, ki tabbatar ba ta rohi ta nuwa.
To baba.
Yawwa.
Kai kuma ga amana nan na baka, a riƙe amana. Farcin taki ta bi turoso nadar. Hmm? Shikenan. Nana?
Na'am baba.
Ke ce?
Eh baba.
Na kira ka don in sanar da kai wani abu kuma abin mamaki wanda kai ma ina jin baka san da shi ba.
Duk mutanen da suke garin nan sai kin tara su, an tara su sun zo a benin jama'a sun ce shaidi kike nema.
Zan so kalli wuyan Gimbiya na damu da wuyan Juma na damu, za ga zanen su iri ɗaya ne.
Yes, still on it.
Pick up. Action.
Wurin tafiya.